Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda MU Hausa TV take gabatar muku tare da ni Maryam Umar. A koda yaushe wannan shirin namu yana tsunduma wajen gano tattalin arzikin ƙasa, noma, kiwo, hatsi, fawa, gwangwan da kuma tattauna da mashahuran mutane wanda sunan su ya shura a duniya. A yau shirin namu ya yi kasancewar tattaunawa tare da Alhaji Usman Idris Yako, Overall Chairman.
Kasuwa Akinyele.
Ranka ya daɗe, shi ne cikakken sunanka?
Na?
Cikakken sunanka da matsayinka a wannan kasuwa.
Sunana Alhaji Usman Idris Yako, ni ne overall chairman na Akinyele Pepper Market.
Takaitaccen tarihinka, ga ka ciyaman, ko ta aka samu wannan matsayi?
Na?
Takaitaccen tarihinka, ga ka ciyaman, ko ta aka samu wannan matsayi?
Eh to, tarihi na alhamdulillah, na farko dai kamar da kika tambaya tarihi na, an haife ni a Kano State, Birnin Local Government. Bayan na yi karatun firamare da wasu abubuwa da kamar na taho nan Ibadan. Na zo nan Ibadan, wannan sana'a ta kayan abinci muke sayarwa. To a cikin wannan sana'a ne a can baya akwai shugabanni da dama su suke shugabanci. Amma cikin tafiya sannu a hankali, sannu a hankali tafiya ta zo, akwai wanda yake shugabantar mu, Subhanahu wa ta'ala Allah ya karɓe shi. Wanda yake shi ma ɗan uwanmu ne, Allah ya gafarta masa, Nasiru Abba Adeki. Shi ma mutumin Kano ne. Bayan da irin su ainihin al'umma da suke kasuwar gaba ɗayanta suka taru, suka hanga gabas, suka hanga yamma, suka gani cancanta in shugabance su, suka ce zo in shugabance su.
Ranka ya daɗe, wannan kasuwa babbar kasuwa ce kuma sananniya ce, amma da me kuka shahara, kuka yi shura?
Na?
Da me kuka yi shura a wannan kasuwa?
Abin da muka shura a wannan kasuwa gaskiya tumatir, tattasai, tarugu. Kamar inda kuma ɗan ƙarin bayani akan wannan kasuwa, tarihin wannan kasuwa, muna ƙiyasta a yau tana da shekara 5 da kusan watanni 4. Saboda amma kasuwancin namu ya daɗe a wani waje muke kasuwancin, an samu matsala na crisis. Dalilin da ya dawo da mu wannan sabuwar kasuwa ke.
Ko aƙalla adadin mutane nawa ne ƙarƙashin wannan kasuwa?
Gaskiya mutanen da suke cikin wannan kasuwa suna da yawa. Mutane ne ba ɗaru, sai dai a ce dubunnai ba ɗaruruwa ba gaskiya. A aƙalla dai za a iya sa miliyan da yawa.
To ranka ya daɗe, a matsayinka na ciyaman, wane ƙoƙari kake na kawo ci gaba a wannan kasuwa?
Gaskiya matsayina na ciyaman, ƙoƙarin da nake na kawo ci gaba a wannan kasuwa shine na farko zaman lafiya. Muna iya bakin ƙoƙari wajen haɗa kan al'ummar mu na arewa da su ainihin mutanen ƙasa. Muna ganin yin wannan na farko shi ya fara kawo mana ci gaba a wannan kasuwa. Saboda idan muka kewaya wannan kasuwa za mu ga akwai Bayarabe da Bahaushe, kowa yana kasuwanci ba tare da wani ya takura wani ba. Kuma alhamdulillahi a ɗan taƙaitaccen lokuta da muka zo wannan kasuwar nan akwai abubuwa da dama wanda muna ganin cewar mu ne da kanmu ɗan tarokonmu da muke haɗawa namu na ƙungiya muka yi, ba gwamnati ce ta yi mana ba. Wanda yake muna ganin cewar abu al'amari ne.
Me yake ƙalubalantar ku a wannan kasuwa?
Shi ne abu da wannan kasuwanci namu in kika lura ko muka lura shi ne kayayyaki ne wanda ake ɗauko su daga arewa. To gaskiya muna fama da ƙalubale na rashin kyan hanya wanda kafin a kawo kayan nan ina samun matsala, yana lalacewa.
Ranka ya daɗe, ko me kake ganin zai kawo mafita akan haka? Ko me kake ganin zai kawo mafita akan haka?
Muna ganin dai Allah ya sa gwamnatin da muke da ita za ta gyara mana hanyoyi, musamman kuma wannan tsadar man fetur da iya yawa ɗin nan a rage mana shi, muna sa rai za a samu sauƙi.
To ranka ya daɗe, wala Allah wani zai ga shirin nan ya yi sha'awar mu'amalanta wannan kuma ya ga da su dankalin Turawa a dankalin Hausa. Za mu so kamar ka dai a taƙaice irin nau'in kayayyakin da kuke
Kayayyakin da ake sawa wannan kasuwa kin so ma ki rage. Na farko akwai tumatir, akwai tattasai, akwai tarugu, akwai shambo, akwai albasa, akwai doya, akwai dankali namu na Hausa, akwai kuɓewa, akwai masara, akwai sauran kayayyaki da ɗan ganyayyaki dai haka, kayayyaki na miya duka akwai su a wannan kasuwa tamu. Akwai kaji.
Wala Allah wani zai ga shirin nan sha'awar mu'amala da wannan kasuwa. Ko akwai hanyoyin da zai bi don samun ku?
Ƙwarai kuwa, akwai hanyoyi da yawa. Mafi sauƙi dama wannan kasuwanci namu kamar a buɗe yake, ba rufaffen kasuwanci ba ne. Amma wanda yake sha'awar zai wannan kasuwanci akwai buƙatar ya san ya ake siyo shi kuma ya za a sayas. Saboda matsala ta ƙwaya ɗaya shine in mutum bai sani ba ya shiga haka kawai da ka ana iya samun matsala. Ita kuma kasuwa abin da take buƙata wanda zai shigo kasuwa lallai a gane mutumin ina ne, daga ina yake. Domin saboda dalilai na wannan yanayi da muke ciki a wannan ƙasa.
To mai girma ciyaman, za mu so mu ji cikakken adres na wannan kasuwa da lambar wayar ka domin neman ƙarin bayani.
Na.
Cikakken adres na kasuwa da kuma lambar wayar ka domin neman ƙarin bayani.
Eh, cikakken adres ɗin wannan kasuwa tamu shine Akinyele Farmers Market. Tana Oyo State ne, Ibadan, a Akinyele Local Government, shine cikakken adres ɗin wannan kasuwa tamu. Na farko kuma lambar waya ta 080 30 48 15 75. Akwai 30 080 22 39 36 70.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar da mai girma ciyaman na wannan kasuwa da Akinyele masu hada-hadar harkar kayan gwari da dai sauransu. Ranka ya daɗe, mun gode. Da kuma ɓangaren da kake wakilta.
Cikakken sunana Alhaji Yakubu Bibi, Vice Chairman na 'yan tumatir.
Ranka ya daɗe, ga ka mataimakin shugaba, ko ta yaya aka samu wannan matsayi?
Na?
Ga ka mataimakin shugaba, ko ta yaya aka samu wannan matsayi?
Eh, na samu matsayi ne da farko akwai wanda ke wakiltar na vice chairman ta farko. To a nan dawo nan gurin sai zanto cewar gurin namu ya haɓaka. Muna so overall chairman namu da cabinet na su samu hutu, shi ne muka raba abubuwan. Ɓangaren tarugu akwai chairman, akwai vice, ɓangaren tumatir akwai vice, akwai chairman. To shi ne aka yi zaɓe, al'umma suka ce na dace in zama mataimakin chairman na 'yan tumatir a wannan zama na shekara 5.
Da me da me kuka yi shura a ɓangaren? Iya tumatir ne ko kuma da su tattasai da sauransu?
Eh, duk wannan sana'a da ake yi ana sai da dankalin Turawa, dankalin Hausawa, da doya, da karas, da albasa ta kwando, da ta buhu, da kuma masara haka. Kowannen mu wanda ke sai tumatir yana iya samun wannan ɓangaren tattasai ya je wannan sana'a.
To za mu so mu ji taƙaitaccen tarihin shigarka wannan kasuwanci.
Eh, aƙalla na kai shekara kamar 40 ina wannan kasuwanci.
Ya yanayin hada-hadar tumatir a wannan kasuwar taku?
A tumatir kun san harka ce ta samu da rashi. Ba dan Allah ya sa akwai asara a cikin gwarin ma da harkar ta fi ƙarfin mu. Yau ai sai kayan nan a kayan sai 50,000 50,000, ko ba sai shi 15,000, 20,000. To amma wani har da mun gode Allah bisa ga yanayin tafiya ko bai tafiya daidai.
Yanzu mun ɗan ga tumatir ɗin ya ƙaranci a arewa, ya abin yake a nan?
Eh, abin sa tumatir ya karanci a nan dama namu nan na Yarbawa ya kusa zuwa. Shi kuma na arewan ƙarancin da yi saboda wanda aka noma ya riga ya yi kuma an fara ruwa arewan ya kashe wannan aka noma rani. Shi yasa nasu na arewan abin nan ya fara ƙarewa, na nan kuma yanzu haɓaka zai yi yawa.
Ya kake ganin hada-hadar kasuwancin tana take tafiya? Shin akwai season ne ko kowane?
Kamar kwastoma zuwa sayan kaya?
Eh.
Eh, kiran cewa kwastoma shine kawai illa iyaka yanayin da ake ciki na yanzu, kaya da yake yanayin tsadan nan da abubuwan da yake faruwa daga ciki, muna roƙon su ga masu zuwa don kamar suna barin nan su tafi kamar Ogere ko wani wurare su zuwa, to su haƙura dukkan wasu abokan sun kawo mana bayani da kukansu da duk abin ke damun su, za a magance musu insha Allah.
To ranka dai, za mu so ka tallata kanka ko da wani zai ga shirin nan sha'awar mu'amala da kai ta fannin siye ko siyarwa.
Na?
Za mu so mu ji lambar wayarka da adres ɗinka ko da wani zai ga shirin nan sha'awar mu'amala da kai.
Ok, number waya na 081 61 83 32 22, 080 26 26 3113. Sunana Alhaji Yakubu, Vice Chairman na 'yan tumatir.
Mun gode.